Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 13. Hankalinta ta mayar bakin ƙofa, sai ta ga Rukayya duƙe a ƙasa ta rufe fuska da hijabin jikinta tana kuka. Don haka da kanta ta fice ta sanar da likita halin da ake ciki. Ko da likitocin suka shigo, umarni suka yi masa kansa fita waje, za su duba gawa don tabbatar da ta rasu ko kuma da sauran numfashi. Da kyar Yusuf ya iya miƙewa tsaye yana layi ya fice daga ɗakin. Nan bakin ƙofar ɗakin ya zauna a ƙasa, ba tare da damuwa asibiti ba ne, zai iya kwasar wasu ƙwayoyin cutuka. Ya ƙura ma guri ɗaya idanu ya shiru. Kalaman da ummarmu ta umarce shi da maimaita sun taimaka masa ƙwarai gurin rage kunci da baƙin cikin da ke dankara a zuciyarsa. Ummi dai ta riga ta tafi, wanda ya fi shi santa ya karɓa a barsa, sai a da Allah ya gafarta mata ya kai haske cikin kabarinta. Ya zama dole a gare shi ya rungumi wannan ƙatotuwar ƙaddarar da ta afko masa, sai kuma tunanin yadda zai iya fuskantar rayuwar duniya ba uwa ba uba. Ga yadda zumunta ta zama a wannan zamanin da muke ciki. Yusuf, na ce ka sanar da ka misalin da ake ciki kuwa? Magana umma ta dawo da shi cikin hayyacinsa. A hankali ya girgiza mata kai alamar a'a. Ka yi haƙuri, ya kamata ka kira lambar shi alhajin ya sanar da su. Idan da hali su gaggawa tahowa a yau, a samu damar ganawa da gawar Hajiya kafin a kai ta gidanta na gaskiya. A kasalance ya lalubo wayarsa a cikin aljihu kamar wanda aka zare wa laka. Haka yake komai a saibance. So biyu yana wuce suna Alhaji Bashir kafin Allah ya sa idanunsa tsayuwa akan sunan. Ya danna ma namba kira. Firgigita ya dawo daga nan nauyin tunanin da ya afka lokacin da ƙanin mahaifinsa ya jijjiga shi da ƙarfin gaske. A hankali ya ɗago idanunsa da suka yi ja sosai ya sauke akan Baba Lurwanu. Anya kuwa Yusufa, anya, wannan zuzzurfan tunani zai haifar maka da ɗa mai idanu kuwa? Ca nake mutuwar nan wajibi ce akan kowane musulmi. Ya kasa amsawa, a maimakon ya amsa sai ya sauke kanshi ƙasa idanunsa cike da ƙwalla. Da tausayi sosai Babar Lurwanu ya kamo hannun Yusuf guda ɗaya ya riƙe. Yusufa, ka yi haƙuri. Na sani mutuwa akwai ciwo, akwai raɗaɗi, musamman rabuwa da mahaifa. To amma me bawa zai yi tunda ba shi ya halicci kansa ba? Mutuwa nan dole ce akan kowane mai rai. Mu ma duk ita muke jira. Su da suka tafi bisi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Kai da ya kamata ma ka gode wa Allah, mahaifanka duka su biyun kyakkyawar shaida suka samu a gurin ‘yan uwa da abokan arziki. Kuma ka dubi yadda gawarwakinsu suka tara mutane masu ɗimbin yawa. Ko daga wannan ma kaga ai a sakaran samun rahama a gare su. Ka yi haƙuri, Ubangiji Allah ya ji kan Hawwa'u da Abubakar. Amin, na gode baba. Ya faɗa da kyar, yana jin yadda bakinsa ke masa wani irin ɗaci. Wani jog mai kyau Baba Lurwanu ya ɗauko a gefensa. Yana buɗewa sai ga kunun gyaɗa fari tas. Ƙaramin kofin da ke ajiye ya ɗauka ya tsiyaye kunun a ciki ya miƙa Yusuf. Karɓi, yi maza yanzun nan ka shanye ka bani kofin. Maƙwabciyar ku Sarakuwa Hamisu ce ta aiko da shi, musamman ta ce don Allah a baka. Kuma ina lura da kai yinin yau gaba ɗaya har dare baka sa komai a cikinka ba. Yi sauri ka shanye ka bani kofin. Ko da ya karɓi kunun, ya daɗe riƙe da kofin a hannunsa. Shi bai sha ba, shi bai ajiye ba. Har sai da Baba Lurwanu ya sake cewa, Yusufa, sha mana. A hankali ya ɗaga kofin ya kai bakinsa ya kurɓa. Duk da bakin babu daɗi, kunun na ratsa maƙogaransa zuwa cikinsa ya tabbatar yana jin yunwa. Da zafi-zafi ya ta kurɓa a hankali har ya kusa shanyewa. Tambayar da Baba Lurwanu ya masa akan Kamis na dalilin da ya hana shi zuwa tun jiya, shi ya sa shi yin shiru cikin tunani. Awa 3 cif aka ƙara bayan tabbatar da rasuwar Ummi kafin aka yi jana'izarta. A cikin awa 3 nan ya tsammaci ganin Kamis ya iso Afujajan, amma har aka binne ta babu Kamis, babu Alhaji Bashir, babu kuma kiran waya daga Alhajin don bayar da uzuri ko gosulo ne ya hana su isowa a kan lokaci. Bayan an dawo daga makabarta ma bai cire ran ganin tilan ƙanin nasa ba. Yana zaune a ƙofar gida cikin taron 'yan uwa da abokan arziki, hankalinsa rabi da rabi yana kallon hanyar shigowa cikin layin. Don mota da ta ƙaraso ta faka a tsammanin sa Kamis da Baba Bashir zai gani. Amma har aka shafe tsawon yinin gaba ɗaya bai ga ko mai kama da su ba. A tunaninsa, wannan muhimmin rashi ne da duk wanda zai ji a jikinsa bayan su biyun nan ne. Ya so Kamis ya iso a kan lokaci, su rungumi juna su yi kuka, su jajanta ma juna kan wannan rashi da suka yi, su shafe tsawon lokaci suna yi wa iyayensa addu'a. Sannan ya raka Kamis har kabarin Ummi ya ziyarce ta, ya yi mata addu'o'i. Idan sun dawo gida sai ya bashi labarin yadda har a gargaran mutuwa Ummi bata daina ambatan sunansa ba.
Ladan yana ƙwalla kiran sallah magariba ya cire rai daga nan Kamis. Ya sa hannu ya ɗauke ƙwalla da ta cika masa idanu, ya tattara tunanin ƙanin nasa ya ajiye a gefe ɗaya. Alhaji, ku zo da sauri don Allah. Su Kamis ne suka iso, gashi can ya yanke jiki ya faɗa a tsakar gida. Murya Inna Balaraba matar Babal Ruwa ne ta katse mishi tunanin da yake. Da saurin gaske Babal Ruwa ne ya miƙe yana faɗin subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kafin Yusuf ya yunƙura don miƙewa, har Babal Ruwa ne ya fice daga ɗakin, Inna Balaraba ta bi bayansa. Shi kan har ya miƙe, sai ya koma ya zauna jabar. Yana jin yadda wani ƙunci da damuwa suka lulluɓe zuciyarsa. Wani dunƙulallen abu da bai san ko menene ba ya tsaya mishi a maƙoshi. A jere sau biyu yana haɗiye kakkauran miyau ko abin zai wuce, amma bai wuce ba. A hankali ya ja da baya jingina da jikin kujera, ya lumshe idanunsa. Sannu-sannu yake jin yadda buguwar zuciyarsa ke sauyawa, daga sannu-sannu a hankali zuwa sauri-sauri. Addu'o'i yake ta maimaita a zuciyarsa don samun sauƙin halin da yake ciki. Bismillah, ku shigo da shi, ku yi a hankali malam, Alhaji sannunku da zuwa. Ire-iren kalaman da ke fita daga bakin Babal Ruwa ne kenan har aka ƙarasa shigo da Kamis ranga-ranga cikin falon. Kan doguwar kujera aka kwantar da shi. Dr. Nura da yake ƙofar gida lokacin da mata suka fasa kururuwa faɗuwar Kamis, da saurin gaske da wasu maza suka shigo cikin gidan don ganin abin da yake faruwa. Ko da ya ga halin da ake ciki, da sauri ya fice zuwa gidansa don ɗauko kayan aikin gaggawa. Bayan ya hana a tafi da Kamis ɗin asibiti, tunda an yi ta shafa masa ruwa a tsakar gida bai farfaɗo ba. Duk da yake safiya ce, cikin gidan da ƙofar gidan mutane ne sosai. Da yawan 'yan uwa na jiki-jiki a gidan suka kwana. Babban falon Hajiya Hawwa'u cike yake da mata. Dan cikin uwar ɗakin Ummi aka shigar da Ziyada da take lullaɓa ruf har da niƙafi a fuskarta. Hajiya ma sanye take da zumbulelen hijabi mai kauri. Ta rungume 'yan laɓuɓuwar jaririyar da aka yi mata shiri sosai cikin kayan sanyi. Sannan aka naɗe ta a cikin tawul mai kauri. Aka rufe ta a cikin hijabi. Duk dan kada ta shaƙi iskar hanya. Ga tafiya ba kusa ba. A cikin ɗakin suka tarar da ummanmu, ƙannan Hajiya Hawwa'u da wasu ‘yan uwa na kusa sosai. Ganin Ziyada da bebin da ta haifa, sai lamarin ya haɗe musu biyu. Ga jimami ga murnar ƙaruwa da aka samu. Ita dai Ziyada kanta ta kwanta akan kafafun ummanmu tana ta sharɓan hawaye. Ƙaramin falon Alhaji Abubakar inda Yusuf ke zaune aka shigar da Kamis. Kallo ɗaya Yusuf ya yi wa Kamis ya kawar da kansa da sauri. Ganin yadda ƙanin nasa ya wani irin rama sosai, ya yi baƙi, kamar ba Kamis ɗan kwalisan matashin nan da ‘yan mata suke rababinsa ba. Dafa kafaɗarsa da aka yi ya sa shi ya ɗaga idanunsa ya kalli wanda ya dafa shi. Sai ya ga Baba Bashir ne. A hankali ya zame zai durƙusa ƙasa, da sauri Baba Bashir ya riƙo shi. Tsaye ya miƙar da shi, ya rungume shi a jikinsa yana ɗan bubbuga bayansa alamar rarrashi. Sun ɗauki daƙiƙu cikin shiru, zakatansu cike da jimami. Kafin Baba Bashir ya yi ƙarfin halin ɗago Yusuf daga jikinsa, suka kalli juna cikin ido. Yusuf ne ya fara saukar da ƙwayoyin idanunsa ƙasa. Hawaye ya cicciko idanunsa. Lokacin da Baba Bashir ya yi ƙarfin halin fara yi mishi gaisuwa da addu'a Allah ya ji kan mahaifiyarsa da mahaifinsa da bai jima da rasuwa ba. A taƙaice ya ƙara da faɗin irin kyawawan halayensu da ya sani. Ya ci gaba da addu'a halayensu na gari ya bi su har cikin kabarinsu. Amin ya Allah. Mazauna falon suka amsa gaba ɗaya. Hannun Yusuf ɗin ya ja suka zauna akan kujera suna kallon irin kula da dakta yake ba Kamis. Mai abu da abinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci Kamis ya farfaɗo, ya dawo cikin hayyacinsa kamar ba shi ne aka shigar da shi falon ranga-ranga ba numfashi ba. Duk yadda ake jera mishi sannu ya kasa amsawa. Doka da kanshi ƙasa ya dinga rusa kuka. Can da ya ɗago kai ido biyu da Yusuf, da rarrafe ya sauka daga kan kujerar da yake ya ƙarasa kusa da yayan nasa ya rungume shi. Kuka yake sosai, gwanin ban tausayi. Mazauna falon sai share hawaye suke, mutuwa ta dawo musu sabuwa. Jiya tun da ya fita daga gida, bai koma ba sai misalin ƙarfe 10 saura minti 5 na dare. Da kallon fuskarsa za a gane a firgice yake, hankalinsa a tashe. Da wannan yanayi nasa da Hajiya suka gani ya sa suka yi tsammanin ko ya samu labarin rasuwar Ummi ne. Ko da ya musu sannu da gida, ya yi tsammanin zai samu tukuicin faɗa akan daɗewar da ya yi a waje. Abin da bai saba faruwa ba ko a lokacin da yake karatu. Da ya ji Alhaji bai ce masa komai ba, sai bin shi yake da wani irin kallo, sai ya tsammanin laifin da ya yi girma ne, har Alhajin ya rasa da wasu kalamai ma zai amfani gurin yi masa faɗa. Da haka ya zauna dirshan a ƙasa ya sunkuya da kanshi, ya haɗe hannayensa biyu ya fara ba da haƙuri kan daɗewar da ya yi, tare da alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah.
Magana da suke ji yana fita a bakinsa, yasa suka tabbatar ba shi da labarin rashin da ya yi. Haɗa idanu suka yi, sannan Baba Bashir ɗan muskuta yana sake karanta yanayinsa. Tunda an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Har lokacin wannan firgicin da tashin hankalin yana kwance ƙarara akan fuskar Kamis. Ya kamata ya tambaye shi ina ya tafi tsawon yini guda. Ya kamata ya tambaye shi me yake damunsa. Mecece matsalar da yake gani kwance akan fuskarsa. Amma ba zai iya ba, saboda shi kansa yana cikin wani irin yanayi ne na kewa da juyayi. Dan bayan da suka dawo daga asibiti, bayan fargabar ina Kamis zai shiga, da Allah ya sa yana lafiya ƙalau. Babu abin da yake yawan tunani sai marigayi amininsa, Abubakar da matarsa Hauwa'u. Aminin da nisan gari bai sa sun yi wa sarere da amintarsu ba. Haka ya kawo hotunansu masu yawa yana ta kallo yana sharar ƙwalla. Sai kuma ya masa addu'a Allah ya gafarta musu. Maimakon ya fara faɗa masa rasuwar Ummi, sai ya bige da faɗa masa matarsa ta sauka. Ta haihu baba, la'ila, alhamdulillah, kai, Allah na gode maka, me ta haifa hajiya? Yanzu haka ina Ziyadar, Allah ya sa da ita da bebin lafiya ƙalau suke. Ya jero musu maganganun a ruɗe da fara'a sosai a fuskarsa, bakin nan ko a wage kamar gonar auduga. Ya mace ta haifa Kamis, ita da bebin lafiya ƙalau, suna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu ma haka suna cikin ɗaki suna bacci. Hajiya ta amsa shi da ɗan takaitaccen murmushin yaƙe. Amma saboda murna da ya shiga sanadiyyar jin ƙaruwar da ya samu, ko kaɗan bai lura ba. Bari in leƙa in duba lafiyarsu, ya faɗa a dokance, sannan ya yunƙura da nufin miƙewa tsaye. Kamis, Baba Bashir ya kira sunansa. Ziyada ta galabaita sosai gurin haihuwar nan. Likita ya so riƙe ta ta kwana a asibiti, amma sai muka roƙi alfarma a ba mu ita mu dawo gida. Bayan mun yi alƙawarin za mu bata ta huta sosai. Don haka tun ɗazu bacci take. Ka zauna a nan, bari Hajiya ta shiga ciki ta ɗauko maka jaririya. Idan Allah ya kai mu gobe da asuba, sai ku gana da Ziyada. Jin wannan magana ya sa jikinsa ya sanyi. A hankali ya koma ya zauna. Zuciyarsa cike da tunani mabambanta, kamar ba zai sake cewa komai ba, sai kuma ya ce, Baba, da gaske lafiya ta ƙalau? Zan yi maka ƙarya ne? Baban ya mayar masa da tambayar bayan ya ɗan harhaɗe gida sama da ta ƙasa. Yana nan zaune Hajiya ta fito masa da jaririya, da kallonta kawai ya manta da shi duk wani firgici da tashin hankali da ya koma da shi cikin gida. Haka ya dinga kallonta fuskarsa a washe, zuciyarsa cike da matsananciyar ƙaunarta. Shi fa bai taɓa sanin yana son yara ba, sai ranar da aka nuna masa Nawara a matsayin ‘yarsa ta cikinsa. Yanzu kuma ga wata kyakkyawar zinariya, Ziyada ta sake suntulo mishi. Shi kan me zai ce ma Ziyada? Tsakaninsu sai sa kai soyayya mai tsanani haɗi da tsaftatacciyar ƙauna mai tafa da tausayawa haɗi da girmamawa. Minti ɗaya biyu sai ya tofa ma jaririyar da'a da'a da ta zo bakinsa. Ita dai baccinta take hankali kwance, duk juyatan da yake bata san halin da ake ciki ba. Ta fi minti 30 a hannunsa kafin Hajiya ta katse masa hanzari ta hanyar cewa ya kawo yarinya ta mai da ita ɗaki. Ayya mana Hajiya, ko mu ɗan ƙara minti kaɗan, bata gama jin ɗumin daɗi ba. Kamis ungwanaka, Baba Bashir ya masa daƙuwa. Maza miƙa mata ita ta mai da ita cikin ɗaki. Na zata gobe ma rana ce. In dai ya ce, har sai ka gaji da riƙe ta tunda taka ce. Haka nan ba da ransa ya so ba ya miƙa Hajiya ita. Bai ƙara daɗewa a zaune ba, ya masa sai da safe ya shige ɗakinsa. Bayan Hajiya ta sake mashi tayin abinci ya ce ya ƙoshi. Alhaji, yanzu sai yaushe kenan za a sanar da shi rasuwa? Gobe da asuba insha Allah. Tunda aka shafe yinin yau bai sani ba, idan na faɗa mishi a yanzu tabbas na rusa mishi daren nan kenan. Ba zai taɓa iya bacci ba. Gobe muna idar da sallah zan tari liman, ya taya ni mishi nasiha sannan mu sanar da shi. Da haka iyalan suka rabu. Da asuba kamar yadda baba ya tsara hakan ce ta kasance. Dan a masallaci yake kuka, doye da liman ya share fage da nasiha mai ratsa zuciya ya kasa riƙe kansa. Rasuwar Ummi duk da bata da lafiya, abu ne da bai taɓa tsammanin sa nan kusa ba. Da kyar suka isa gida, babu ɓata lokaci kuma suka kawo shirin tafiya Kaduna. A lokacin har direban Alhaji Bashir ya isa gidan. Kamis bai ƙara tabbatar da rasuwar Ummi da gasken gaske ba ne, sai da suka isa ƙofar gidansu, ya ga maza da yawa a waje. Ga rumfuna an kafa a ƙofar gida. Suna shiga cikin gidan ne zuciyarsa ta yi rauni, duye da yake dauriya a dole ya yanke jiki ya faɗi ƙasa wanwar. Wayar ta ɗauki daƙiƙu a caji kafin ta ɗauka. Har ya ɗaga ƙafa zai wuce, sai kuma yanke shawarar kunna wayar.
Ya san ba ƙananan kira ya rasa ba a cikin kwanakin da waya ta shafe a kulle. Ga kuma rasuwar da aka yi mishi. Abokan arziki da yawa za su kira a waya. Wasu kuma za su turo saƙonni don yi mishi gaisuwa. Da waɗannan dalilan ya sa ya kunna waya. Da niyyar bayan ya kunna ya barta tana caji, saƙonnin su riƙa sauka a hankali. Abu ɗaya da ya manta shi ne, saka waya a matakin shiru, da yadda ƙara shigowar saƙonnin ba zai hana shi sukuni ba. Karatun Ƙur'ani yake so ya yi. Tun bayan da suka ziyarci kabarin Ummi da jin labarin yadda ta bar duniya tana kewarsa da mararan ganinsa, ya ɗaukar ma kansa alƙawarin sauke mata Ƙur'ani a cikin kwanaki 7. Da haka yini yake yana kusan kwana yana karatu. Ko a ƙofar gida yake zaune gurin karɓar gaisuwa, za a same shi da Alƙur'ani a hannunsa yana karanta a hankali. Himma ba ta ga rago. Cikin kwanaki 2 da dawarsa, kwanaki 3 da rasuwar Ummi, har ya karanta izu 15. Ƙara shigowar saƙonni a wayarsa ce ta dame shi, duwe da yake sharewa ya kasa jurewa. A dole ya ajiye Ƙur'anin ya matsa kusa da wayar da niyya ya saka ta a silent. Yana buɗewa, karab idanun suka sauka akan sunan Rufaida. Ko da ya scrolling ɗin kan saƙonnin, sai ya ga saƙonninta sun fi na kowa yawa. Haka kawai zuciyarsa ta kwaɗaita da son duba abin da za ta faɗa mishi. Bayan duk wannan tashin hankali da ya shiga ita ce sila. Saƙonninta ya buɗe tun daga ranar da ya tafi, ya fara karantawa ɗaya bayan ɗaya. Saƙonnin farko-farkon duk na ban haƙuri ne, kan yadda a sanadiyyar ta ya bar gida, don tana da labarin su Ibu sun neme shi sun rasa. Daga baya kuma duk saƙonnin da ta aika ɗauke suke da kalaman soyayya. Tana faɗa mishi irin matsanancin son da take mishi, ba tare da ita kanta ta san ta yi nisa a cikin son shi haka ba. Taɓe baki ye, ko kusa saƙonnin ba su ɗaɗa shi da ƙasa ba. Shi fa dama Allah ya sani ba wai yana wani irin bala'in son ta ba ne can. Kawai dai ita ɗin ta yi kalar matar da yake burin yin rayuwar aure da ita ne, 100%. Yana tsananin son mace mai masifar yanga da ƙwalisa. Balle idan ta haɗa da shagwaɓa, cikin ƙanƙanin lokaci za ta tafi da imaninsa. Abubuwan da ita kuma Ziyada ta rasa kenan. Faruwar wannan al'amari na neman shi a halaka shi kan Rufaida ya sa shi jin gaba ɗaya ma ta fice masa a rai. Da farko ko da mahaifiyarta ta aika da kashedin ya rabu da ita, ya zaci kurari ne kawai za a yi a gama kamar lokacin da ya fara neman Ziyada. Amma sai ya ga wannan zazzafan al'amari ne da ya girme wa wancan nesa ba kusa ba. Da haka shi kam ya rabu da ita har abada. Ko da ya gama karanta saƙonnin, taɓe baki ya haɗa da jan tsaki ƙasa-ƙasa, ya ci gaba da duba saƙonni. Waɗanda daga na kamfanin layukan waya, sai na ‘yan matansa da ko da ya aure bai daina kula su sama-sama ba. Sai kuma na abokansa da jama'ar unguwa suna mashi jaje da addu'a kan rasuwar mahaifiyarsa. Ko da ya gama duba saƙonnin, maimakon ya ajiye wayar, sai ya kunna data ya shiga kafafen sada zumunta. Ko da ya leƙa WhatsApp, ya ga saƙonnin gaisuwa sun fi yawa, sai ya fita ya koma Facebook. Ƙirjinsa ne ya buga daram, ba don komai ba, sai don post ɗin da ya fara arba da shi a Facebook ɗin. A tsugunne yake yana duba saƙonni, saboda tashi hankali bai san sa'ad da ya zauna ba. Kyakkyawan hoton Rufaida ne tana murmushi, a ƙasan hoton aka sanar da rasuwarta kwanaki 3 da suka wuce. Jikinsa na kirma ya latsa postin ɗin yana bibiyar comment ɗin mutane kan rasuwar. Ga tsammaninsa zai ga ana ƙaryata batun rasuwa. Sai ya ga fiye da comment 2,000, duk addu'a ake Allah ya gafarta mata. Hankalinsa ya ƙara tashi da ya lissafa ya ga ai rana ɗaya ne rasuwarta da umminsa. Za a rasa rayuka biyu, da na waɗanda kake matuƙar so, da na wanda kake yi wa soyayya sama-sama. Ya tuno magana da malamin na ya faɗa mishi. Nan take ƙwaƙwalwarsa ta buga 1 bisa 2 ya gano abin da yake faruwa. Ran wacce yake matuƙar so, Ummi ce. Ran wacce yake yi wa soyayya sama-sama, Rufaida kenan. Ashe duk su biyun mutuwarsu ba ta Allah da Annabi ba ce? Ashe shine sanadiyar mutuwar umminsa da yake matuƙar ƙauna? Bai san kuka yake ba, sai da ya ji ɗanɗanon gishir-gishir na hawaye a gefen bakinsa. Kiran da ya shigo cikin waya da baƙuwar lamba shi yasa ya sassauta kukan da yake. Da kyar ya iya ɗaga kiran ya kara waya a kunnensa. Ya kasa magana sai sauke ajiyar zuciya da yake akai-akai. Hello? Hello? Aka faɗa daga can ɓangaren. Shiru ya bai amsa ba, sai da aka sake cewa Kamis, kana ji na? Mm, ya amsa da kyar kamar mai ciwon haƙori. Ka gane mai magana kuwa? Aka tambaya daga ɗaya ɓangaren da murya mai bayyana mamaki. Kafin ya amsa sai kuma aka sake cewa Duwan ne. Na san baka gane ni ba shi yasa baka amsa min da kyau ba. Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Lafiya ƙalau, ya sake amsa a cije.
To ya haƙuri, mun samu labarin ka tafi Kaduna. Ashe Allah ya yi wa mahaifiyarmu rasuwa. Sorry, Allah ya gafarta mata ya sa ta huta. Amin. Ya sake amsa da ƙyar, zuciyarsa cike da jin haushin Duwan ɗin, saboda duk shine ummul aba'isin faruwar lamarin. Da bai kai shi gurin hatsabibin malaman nan ba, da bai amince a yi aikin nan ba, da yanzu Ummi tana raye, da bai jefa kanshi a cikin wata iriyar rayuwa da da can ba akan turba yake tafiya ba. Tuno irin waɗannan matsalolin da ya gamu da su a dalilin haɗuwa da Duwan da Hadi, ya sa shi ya kasa ci gaba da amsa wayar. Sai kawai ya katse kiran ba tare da sun yi sallama ba. Daga can ɓangaren haɗa idanu suka yi su uku suka kwashe da dariya. Yi sauri ka tura mishi saƙo, ka tunasa da shi tun da ya shigo cikinmu ya shigo kenan. Ba komawa baya, babu ɗaga ƙafa, babu tuba, babu zancen sai sa'ad da na so sannan zan yi aiki. Duk sa'ad da aka neme shi kawai zai zo ne, don dama aikinsa kenan. Abin da bai sani ba tun da ya sha ruwan bunu, ko ya ƙi ko ya so aiki dole ne a tsakaninmu da shi. Kuma tun da na saka hajar shi manyan matan nan suka yi rububi, ya lashe jaraba da aka yi mishi kenan. Aiki tsakaninmu da shi tabbataccen abu ne da babu yadda za a yi a fasa, matuƙar ba mutuwa yi ba. Ka faɗa mishi yana da ƙarin kwanaki 5 ne kacal a gaba. Su ma kwanaki 5 ɗin na ƙara mishi ne kawai saboda mutuwar gyati masa. Ka jaddada mishi lallai duk abin da yake yi ya tabbatar a rana ta 6 ya dira a garin Abuja gurin Hajiya. Tana can tana zaman jiransa. Kakkauran mutumin da yake matsayin oga a gare su ya faɗi, idanunsa a kan Duwan. An gama oga, yanzu nan zan aika kamar yadda ka ce, har ma da ƙarin kalaman da zai sa ya san lallai fa duk abubuwan da ya ji ya gani, ba da wasa ake mishi ba. Duwan ya amsa a ladabce yana murmushi. Mintuna 5 ya ɗauka wajen tura Kamis saƙon, ɗauke da maganganu masu firgitarwa da kaɗa hanjin wanda bai saba shiga cikin manyan cakwakiya ba. Sai da ya tabbatar saƙon ya shiga, sannan ya ajiye wayar ya mai da hankali kan ogan. Suka ci gaba da tattauna abubuwan da ke gabansu. Taɓeja. To in dai na fahimta, Kamis karuwanci ya shiga kenan ko? Ta, kai jama'a ku zo ku ga namiji karuwi. Yo karuwi mana. Ita Hajiya da take jiran shi a Abuja uwar me zai mata? Ah, to ma jama'a gani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.